Mutum ne ya mutu, sai aka gan shi a kyakkyawan yanayi, sai aka ce da shi ma kunta taqulu, me za ka ce? Ma'ana me kake yi na alheri wanda har ka samu abin da ka samu? Qala, sai ce kuntu ubayi'un nasa, na kasance ina sayarwa mutane, fa atajawwazu anil musiri wa ukhaffifu anil musir. Atajawwaz, ina daga kafa, anil musiri, ga mawadaci. Mawadaci ina daga masa kafa, ma'ana ba zan matsa masa sai ya biya yanzu yanzu dole ba, ina aka masa jinkiri. Wa ukhaffifu anil musiri, sannan ina ragi anil musiri ga wanda yake mara shi, wanda shi mai ƙaramin ƙarfi ne nakan masa ragi, wanda kuma mawadaci ne nakan daga masa kafa. Ka san ko mai shi yana lokacin kan so a yi, yakan so a daga masa kafa ko? Sai ya ga mutum yana samun miliyan a wata, amma sai ya je ya karɓi wani kaya da zai rinka biya kaɗan kaɗan. A ga ya ɗaga kafar kenan ko? Zai iya sayan, tunda miliyan yake samu, zai iya ɗaukan kayan 500 ya je ya saya, amma sai ya je karɓi wani bashin da zai biya a wata 5. Kaga me yake so? Sassauci ko? Sassauci wajen biya, biya a hankali. Dan adam yana son ya rinka biya kaɗan kaɗan. To haka yake yi. Fa ghufira lahu, sai aka gafarta masa. Kaga husnul ne kenan, husnul taqadi kenan, kyakkyawan neman biyan bashi. Wanda yake da shi ma ana ɗaga masa kafa akan ya biya, yayi jinkirin biya. Wanda kuma ba shi da shi kwata-kwata, shi har rage ake masa. Kaga akwai kyakkyawan neman biyan bashi da ya wuce wannan? To haka yake yi, wannan yasa aka gafarta masa.